Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku tsage gaskiya tsakanin maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna akan babban malamin addinin musulunci nan kuma masanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama na duniya gaba ɗaya, wato a Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi za a ji yacce ya fito ya bayyana cewa ai Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba shine muftin Najeriya ba, wai muftin Tijjaniya ne, inda shi kuma Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya fito ya bayyana cewa ai Sheikh Sharif Ibrahim Sale shine muftin Najeriya gaba ɗaya. Kaga a nan maganar Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna tana tabbatar da cewa maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi ba gaskiya ba ce ba. Amma insha Allah yanzu za mu kawo muku maganganun su a ji don a bayyana gaskiya akan maganganun da suka yi su biyun. A yi sauraro da kallo lafiya.
Waye muftin? Waye mufti na Najeriya? Wai na ce a gaya mun man sunansa, waye mufti na Najeriya? Shehu Sari Sale ko? To waye an mara shi? Waye an mara shi? Ga gaya mana waye naɗa shi? Idan yan uwansa sufaye su rasul jarima sun naɗa shi, to mu a wurinmu mufti Tijjaniya ne.
Babu waɗanda suka rena malami irin Ahlus Sunna. Ina ganin akwai ɗan uwa babban malami Profeso Mansur Isa Yalwa ko ya yi magana kan wannan rashin kunya da tsagerancinmu, ko ba ku ji ƙasar ɗin ba? Dr. Mansur Isa Yalwa, akwai wani kilif na kwanan nan da yake yawo wanda ya magana kan tsagerancinmu da rashin kunyanmu ga malamanmu wanya. Yanzu misali sai in zo nan in zauna zan yi karatu a matsayin ɗan ƙaramin almajiri, sai in ce zan yi raddi ga Sheikh Sharif Saleh, mufti na Najeriya, zan mai raddi. Ina zauna ne in wa Sheikh Sharif Saleh raddi? Wannan ba rashin kunya ba ce? Ko da baya izala, wannan shine tarbiyya. Dan baya izala sai in
To alhamdulillah yan uwa, an ji yacca maganganun malaman nan biyu, Dr. Idris Dutsen Tanshi da na Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, suka ci karo a game da maganar tabbatar da cewa babban malamin addinin musulunci nan, wato Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, shine muftin Najeriya. Dr. Idris Dutsen Tanshi an fito yadda ya tabbatar da cewa shi fa kawai Dr. Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba shine muftin Najeriya ba, muftin Tijjaniya ne. Kuma gashi shi kuma Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya tabbatar da cewa shine muftin Najeriya, har ya ƙara da cewa bai kamata a dinga raina malamai ba da sauran maganganu da ya yi. To shin a nan ‘yan uwa, tsakani ga Allah a bayyana gaskiya, shin a cikin malaman nan wanne ne yake akan gaskiya? Da yawa dai magana ta gaskiya, mu dai da yawa dai mun san cewa ana ta faɗi cewa Sheikh Sharif Ibrahim Sale shine mufti na Najeriya, shine mufti na Najeriya a hukumance gaba ɗaya, wanda kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine mataimakinsa. Amma ga Dr. Idris Dutsen Tanshi nan ya fito yana cewa ba haka ba ne ba. Shin meye gaskiyar lamari? Maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi ita ce gaskiya ko ta Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna? Ba ma ya Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna kaɗai ba, akwai malaman izala da yawa sun tafi akan cewa lallai Sheikh Sharif Ibrahim Sale shine muftin Najeriya, kuma a hukumance a dokar Najeriya shine mufti. Duk wata fatawa in za a ƙaddamar da ita fatawa a Najeriya a hukumance, dole sai ya yi mata stamping ya tabbatar da ta cancanta. Sannan kuma kamar yacce muka faɗa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine mataimakinsa. Idan ko ya tabbata haka Sheikh Sharif Ibrahim Sale shine muftin Najeriya, to a wani bagire za mu sa maganar da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kan shi Sheikh Sharif Ibrahim Sale? Shin maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi tana nufin cewa hassada yake wa Sheikh Sharif Ibrahim Sale a matsayin ya zama shine muftin Najeriya, ko kuma me yake nufi da wannan? ‘Yan uwa da Allah muna so mu ji ra'ayoyinku a comment. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.